Kusan shekaru 40 da suka gabata, mahukunta a Kano sun yi wani tsinkaye, hasashe suka yi cewa Kanan nan ta kai ta yi kawo da take buƙatar kasuwar hatsi ta zamani. Suna kenan aka fidda 'yan hatsi daga birni ta ce ga matsuguni a Dawanau. Kasuwar Dawanan da ita ma tuni ta yi wa kanta matsuguni tsakanin tsara, take kuma shirin kece sa'a ta fuskar samar da wadataccen abinci tsaftatacce kuma ingantacce ga al'ummar Kano, makwabtan Kano na cikin gida da ma ƙasashen ƙetare. Ta kuma sama wa manoma kasuwa domin hajojinsu baya ga aikin yi ga dubin dubatar bil'adama. A yau kuma mu'amalar cinikayya ta fara nisa, ta kankama tsakanin 'yan hatsi na Dawanau da nahiyar Turai, wasu cikin ƙasashen Asia kuma China. Kenan tafiya ta fara miƙawa, sai fatan kasuwar ta Dawanau ta jera da zamani ta yadda za ta yi gogayya da takwarori ko ina suke a faɗin duniya. Wannan buƙata ita ta sa sabon shugaban kasuwar Alhaji Sani Ahmad Kwa ke ganin babu abin da ya fi illa a ɗora kasuwar ta Dawanau a yanar gizo. Nan kurkusa kuma za a fara cin kasuwar a wannan dandali. Ku tara YouTube, pejin Twitter, Facebook, shafukan Instagram da ma ko ina a yanar gizo. Kano, jalla kike babbar Hausa, ko da mai kazo an fika.